Ina so in tabbatar muku cewa wannan abu da ya auku ya shafe mu dukanmu. Mu a jihar Kaduna ba mu maganan addini ko ƙabilanci. Duk wanda yake jihar Kaduna, da Musulmi da Kirista da wanda ma bai addini, muna da haƙƙi mu kare mishi dukiyan shi da rayukan shi da yardan Allah. Kuma kamar yadda kuka sani, ba za mu yadda a mai da al'amuran tsaro ba ya zama siyasa a jihar Kaduna. In aka yi haka, mu ne aka cuta kuma da talakawanmu. Shi yasa za mu tashi tsaye. Kamar yadda ku gani, shugaban 'yan sanda na jihar Kaduna da na SSS da duka jami'an tsaro muna tare da su a wurin nan. Kuma ranar Monday da suka yi bayani, kamar yadda shi shugaban 'yan sanda na ƙasa ya ƙara bayani jiya domin jama'a su fahimta, ba sun ce ba ne kwata-kwata ba abin da ya auku. Abin da suka faɗi, a yadda na fahimta shi shugaban 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya, abin da ya faɗi shine a rahoton da suka fitar da shi jiya, suna tantancewa su ga yanayin yadda abin ya auku kuma mutum da aka ɗauka. Amma kafin a zo wannan wuri, mu mun faɗi musu cewa ko mutum da aka ɗauka, ya kamata a dawo da shi da yardan Allah. Kuma na zo wurin nan, na ga waɗanda suka samu rauni wurin dawowa. Na kuma zo wurin nan, na ga waɗanda hankalinsu a tashe, mu ma duka hankalin a tashe saboda yanayin yadda suka waye gari suka cewa an tafi da mazajensu. Kuma in Allah da ina so in tabbatar musu da yardan Allah, gwamnatin jihar Kaduna za ta tsaya tsayin daka. Da yardan Allah kowa zai dawo Kurmin Wali da yardan Allah. Ko mutum ɗaya ba za mu bari salwanta ba da yardan Allah. Kuma ina tabbatar muku za mu yi aiki dare da rana mu tabbatar da cewa al'ummarmu ba wanda ya samu matsala da yardan Allah. Kuma kamar yadda mai martaba ya faɗi, muna zuwa wannan wuri mun ga yanayin yadda hanya take. Da yardan Allah, bayan mun dawo da al'ummarmu, kuma da yardan Allah za mu dawo da su cikin gaggawa. Bayan sun dawo, za mu zauna da mai martaba da ciyaman na ƙaramin hukuma da kuma ɗan majalisa da shi Tungo, shi ma ɗan majalisa na jiha, mu tattauna mu ga cewa an kawo rundunar tsaro a wannan wuri da yardan Allah. Kuma jiya na tattauna da shi Christopher Musa, kamar yadda kuka sani shine minista na tsaro na ƙasa baki ɗaya, kuma ɗan jihar Kaduna ne. Na tabbatar mishi cewa ya kamata a wannan wuri a ɗauko sojoji runduna a jefa su a wurin nan, saboda kuna kusa da Rijana. Na zo na ga dajin nan ya tafi daidai har Rijana ne, kuma wajibi ne a ce an saka jami'an tsaro domin su kare dukiyan al'ummarmu na Kurmin Wali da kuma rayukansu da yardan Allah. Kuma ya mun alƙawarin cewa in Allah ya yarda, da yardan Allah, a matsayin shi na minista na defense kuma ɗan jihar Kaduna, za a kawo wannan soji a jefa wurin da yardan Allah.